Sunana Jibrin Abdu.
Daga wace?
Ƙaramar hukumar Geza, Local Government and Suratul Education.
Yawwa, sai ranar jifan wani?
Sa'ayi a na yi Safa da Marwa, yawwa, kuma na yi sallar Maƙama Ibrahim. To lokacin jifa ne bai yi ba, sai dai kaddarar Allah kadarihi, mai bi gobe ko na ga dama ko jibi zan iya zuwa, sai na zo na yi insha Allah, tunda duk na san kala uku ne, zan zo in yi ranar A nan kyam zan yi insha Allah rabbi so zan zo da kaina, ba kawo ni yaya ba, zan zo da kaina da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kenan za ka yi?
Dan haka ku kuma an gode muku, an gode muku, shugaban mu kuma an gode masa, Allah ya biya shi, Allah ya biya shi, mun gode, ba fushi ba hasada. Eh, shugaban mu gwamna Ganduje ko? Eh, ko ba shi ne shugaban mu ba? Eh, to mun gode masa da sauran mutanensa, an gode abin da yi mana kuma an gode. Allah ya biya shi, Allah ya saka masa. Allah zai saka masa, Allah ya saka masa. Ba hasada, mu ba mu hasada, ba ma hasada. Kuma yanzu zan tafi gida.
Yanzu me ya faru da baka tafi Saudiya ba kake yi a nan?
Eh, ganin na riga na sa rai zan je mai yi. To amma yanzu da ne hakan nan ban tafi ba, zuciyata ta yi min farin ciki. Don haka ake ma na tambaye ka ba fushi, ni ba don ba fushin na tambaye ka, shi za zuciyata ta yi min farin ciki, alhamdulillah. Sauran yan uwana kuma su ɗaukar dara haka Allah ya shirya mana. Eh, su ɗaukar dara haka Allah ya shirya mana. Da Allah kuma kare ya na gaba da mu yarfe, babban mu ne, babban mu ne, kara masa yarfe, kara masa yarfe. Eh, ba komai, Allah muna ta gun Allah ya tafi, nan ma muna tare da Allah. Gidan Allah ya tafi, nan ma gidan Allah ne. Eh, nan ma gidan Allah ne. Ba ku za na biya 1,200,000 a kotu, ai duk da rasu ne, amma don yanzu ake yawa ba zan ɗan nuna muku ba. Sannan kuma daga bisani an sake alosu mai cewa duk wanda zai je daga Alhamis zuwa Alhamis ya gaggauta sati ɗaya ya kawo 1,300,000. To shi kenan, da wannan sati na gabe gure Alhamis aka faɗa, to Juma'a ne je banki First Bank shaf shaf na je na biya 1,300,000. Ya Allah ya sa gona na siyas. Kuma ne muku ƙarya, ma'aiki ne wa ƙarya. Don haka kuma a halin yanzu ni ina da iyali, mata na huɗu, yara ina da 26 masu rai. Ni ko yanzu na mutu, banda uwar gidana da take bi na ₦30, ina sauri zan to ban bata ba, ba wanda yake bi na kuɗi. Don haka sai godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Ubangiji kuma Allah ya ba ku lafiya, Allah ya tsare mana mutuncin ku. Duk mahasadan ƙasar mu, Ubangiji Allah shi ya sai na zai musu. Masu son ƙasar mu, Ubangiji Allah shi sai na zai musu. Na roki kuma yan uwan alhazai da muka taru dama, na yi musu kamfe ko kuma jawabi kenan ko cewa don Allah don Annabi kowa ya koma gida, kada ya sa komai a ransa, ya sani wannan abu daga Allah ne, Allah ne ya turo, kada a sa hasada a cikin rai, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri. Na'am.
Baban, wace shawara za ka ba mu da muka biya kuɗin mu tsawon shekara 3?
To, ai mutum ɗan adam, zuciyar wani da wani, zuciyar wani da wani ba ɗaya ba ce. Ba zan haɗu bakin wani ci masa albasa ba, amma ni dai mata funji ba funji, in na samu shi kenan, in ban samu ba. Saboda masallacin Juma'a ba na fita. Ni ma'aikacin Civil Defense Security of Nigeria ne. Don haka lokacin Juma'a ina zuwa masallaci aiki, shi na sa a gabana, ba na fita. Amma ranar Asabar, insha Allah, da Allah ya sa akwai mai lambar waya wanda zan sanar gani nan na fito da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai oba ba zan nemi haƙƙin kaina ba, saboda rayuwata ta aikin zan nema. In Allah ya ina ganin ai dama da sassafe muke zuwa mu ce kamar ƙarfe ku ma'aikatan ne abin ji ba, amma dai dan dai ba mu lokacin kamar misali zai iya kai kamar 9, sannan kowannen kun ya je wani aiki ya dan huta, ko kuma kun ga taran ta yi yawa ko ta yi kaɗan, amma ni dai 9 in je wa ruwa ake ba shaf zan zo in Allah ya so.
Allahu Akbar.